Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya yini lafiya. ‘Yan uwa, muna muku barka da warhaka. To, ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri, sabon sirri mai ƙarfi. Ma'ana wannan shi ma mujarrabin ne, wato mun jarraba shi sosai, an gani kuma an ga yana tashi da yardar Allah. Shi ne muka ce ba mu sake wa ‘yan uwa shi domin kowa ya amfana gabaki ɗaya. To, ‘yan uwa, kun ji mu da yau kwana biyu shiru. To, da fatan dai za a yi mana uzuri kuma za a yi mana afuwa. To, ‘yan uwa, wannan sirri dai mai albarka kamar haka. To, shi wannan sirri dai, wato yanzu dai abin da muke ta fama da shi da shauransu dai, wannan ma ana fama da shi. Wato ma'ana akan ‘yan fashi ko ɓarayi. Ko ɓarayi ko ‘yan fashi. To, shi wannan sirri mai albarka dai kamar yadda kuka gani a hakan ɗin nan, haka ake rubuta shi. Ma'ana in aka rubuta shi kamar haka ɗin nan, kamar yadda kuka ga an sa a hakan ɗin nan, to a haka yake. To, wannan sirri dai, wato ma'ana mutum za a rubuta shi kamar haka. To, za a yi laya, in aka yi laya sai a samu ƙofar gida, sai a binne. Amma fa misali shi wannan layar da za a yi, ma'ana ana samun, wato akwai wata bishiya ana ce mata gauɗe. To, ana samun ɗan gauɗe ɗin nan guda ɗaya. In aka samu ɗan gauɗe nan guda ɗaya, sai a haɗa da wannan layar, sai a sa a cikin kwalba. Aka sa a cikin kwalba, sai a samu ƙofar gida, ƙofar gida, ƙofar gida, sai a binne. In shago ne, sai a samu ƙofar shagon, sai a binne. In kuma kai direba ne ko ɗan acaɓa, to sai ka samu wani wajen inda za ka sa shi. To, wannan abun in mutum ya yi shi, wallahi tallahi ko ɓarawo ko ɗan fashi wai ya hauro ma dai gida dai kam, wallahi an gama, wallahi Allah ba zai ba shi iko ba kwata-kwata. Kuma ko da ya zo ƙofar gidan, Allah ba zai ba shi ikon shiga cikin gidan nan ba, ko ɗan fashi ko ɓarawo. Shi kuma wannan mutum in ko kana amfani da mota, kai direba ne, to za ka iya sa shi a cikin motarka in dai wai ma'ana ‘yan fashi ne. To wallahi tallahi Allah ba zai ba su ikon tare ku ba da yardar Allah. In sha Allah, ko kai ɗan acaɓa ne, irin wannan fashin da ake yi, ga shi nan ka ga an yanka mutum, ka ga an soka wa mutum wuƙa a ciki ya mutu. To in Allah ya so ya yarda, dan Allah dan Annabi ka gwada wannan dan Allah ka gani. Eh, amma yanda ake rubuta shi, ka ga hakan ɗin nan, kar a samu mistake, haka ake rubuta shi. Kamar yadda kuka gani a hakan ɗin nan. To gaskiya da ke ana fama da irin wannan ɗin gaskiya. Ka ga an yanka mutum, ka ga an yi, yau an haura gidan wancan, an yi duk dai gashi nan dai ba dai abin da babu, ku dai ba sai mun gaya muku ba. Kuma kuna gani kuma kuna ji, ko ba haka ba? To gaskiya dan Allah dan Annabi a daure a jarraba wannan sirri. Wannan sirri mai albarka a daure a jarraba shi. Wallahi mutum ya daure wannan, Allah ka bar fargaba da yardar Allah in sha Allah. Gashi nan dai kun ga yadda aka rubuta shi. Duk yanda aka sa al'an Muhammadu ɗin nan, wato inda dal ɗin yake kallo, to shi nan ɗin ba za a sa abun ɗin ba. Allahu ɗin ba, ba za a sa Allahu ɗin ba. Duk yanda aka sa kan, aka sa, duk yanda aka sako kan na dal ɗin, to ba za a sa Allahu a'lam ba. Kun ga ba ai ba mu sa ba. To kamar yadda kuka gani ina haka, haka ya kamata a yi shi. To ‘yan uwa, gaskiya dai mu dai muna jan hankalinku, saboda shi komai ina son tsari. Ka tsare jikinka da kuma dukiyarka da kuma dukkanin abubuwan da zai taɓa lafiyarka. To.
To gaskiya haka haka an huta insha Allahu da yardar Allah. To shine muka ce ba mu kawo 'yan uwa wannan domin kowa ya amfana da shi. Saboda in aka amfana da shi, mutane za su ji daɗi, kowa zai ji daɗi. To gaskiya irin wannan mu muna jin daɗi. Mutum ya gwada abu. Wallahi tallahi mutum ya gwada abu, aka buga mana abu yayi, to mu daɗi muke ji, ko ba haka ba? Amma ba mu ta sakin abu kamar yadda muke ta gaya muku ne a baya, mu ta sakin abu. Wai kuma mutum ba zai amfani da shi, sai dai ya ɗauka ya ajiye. To me amfaninsa in ba ka ɗauka ka gwada ka gani ba? Kaga ai ba amfaninsa. To shi yasa muke ta jan hankalin 'yan uwa. Kar dai ku ga ko mun cika takurawa da shauransu, to fa sai dai a yi haƙuri. Saboda mu abin da muke sakewa mu mun fi so ana jarrabawa ana gani. Wannan sirri mai albarka, dan Allah dan Annabi ku jira ku gani. Wannan ba kokwanto a cikinsa. Wallahi tallahi kai wannan ka gani in dai 'yan fashi ne, wallahi ba su isa sun hauro gidanka ba. Ko ɓarawo ko kuma wanda duk zai ma wani abu a cikin gidanka. In dai da niyyar ya cutar da kai ne, to wallahi ba zai iya ba. Ko waye ne kuma. Insha Allahu kai ku yi wannan ku gani. Eh, 'yan uwa a huta lafiya, mun bar ku haka lafiya. Allah ya sa mu dace. Amin.